إنا أنزلنا إليك الكتاب بالحق لتحكم بين الناس بما أراك الله، ولا تكن للخائنين خصيما، واستغفر الله، إن الله كان غفورا رحيما. ولا تجادل عن الذين يختانون أنفسهم، إن الله لا يحب من كان خوانا أثيما. يستخفون من الناس ولا يستخفون من الله وهو معهم إذ يبيتون ما لا يرضى من القول، وكان الله بما يعملون محيطا. ها أنتم هؤلاء جادلتم عنهم في الحياة الدنيا، فمن يجادل الله عنهم يوم القيامة أم من يكون عليهم وكيلا؟
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أجارني الله وإياكم من النار ومن كل ما يقدم إلى النار من قول وعمل. Yau muna ranar Juma'a, babbar rana, 4 ga watan Zulqa'adati, wata na 11, kuma ɗaya daga cikin ashahurul Hajj na shekarar Musulunci mai ban kwana mai lamba 1446, a fadar mai martaba Sarkin Haɗeja a cikin garin Haɗeja ta jihar Jigawa, bisa jagorancin shugaban sunna, Fadilatul Doktor Abdullahi Balalau hafizahullah, da sauran mataimakansa, domin ci gaba da abin da aka san ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna da shi, na karantar da al'umma madarar addinin Musulunci ƙarƙashin littafin Allah da sunnar fiyayyen talikai Annabi Muhammadu sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam. Allah subhanahu wa ta'ala muke roƙo ya ci gaba da yi ma shugabannin wannan ƙungiya gaba ɗayansu jagoranci da mabiya bisa Abinda Allah subhanahu wa ta'ala yake so kuma ya yarda da shi. A wannan ɗan lokaci da aka bani, wata ɗabi'a ce nake so in tuna mana, wadda ake yaƙarta ta gaba, ta baya, ta dama, ta hagu, don a ga an raba al'umma da wannan ɗabi'a, saboda an lura cewa Allah subhanahu wa ta'ala yana son wannan ɗabi'ar. Manzon fiyayyen talikai, annabin rahama sallallahu alaihi wa sallama, yana son wannan ɗabi'a. Bayan Allah na ƙwarai suna son wannan ɗabi'a da son da Allah da manzansa suke ma wannan ɗabi'a. Mutanen kirki maza da mata suna son wannan ɗabi'a saboda ta'asirinta da amfaninta da gamewarta da take shiga lungu da saƙo, dawo da mutane cikin hayyacinsu, su san irin mu'amala da za su yi da jagororinsu a matakai daban-daban, musamman jagororinsu na addini, musamman manya-manyan mutane a cikin al'umma, sarakuna masu daraja, shugabanni a matakai daban-daban, hatta shugabanni ta ɓangaren harkoki na duniya, 'yan kasuwa da masu faɗa a cikin al'umma. Ya kamata ka ji kunyar wanda duk Allah ta'ala ya ce ka ji kunyarsa. Akwai ayoyi na Alkur'ani mai girma da kuma hadisai na manzon Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam masu tarin yawa, da kuma hannayen manyan malamai magabata da suka ƙara ma wannan kalma fassara da sharhi da bayani, kuma da ƙara fito da muhimmancinta da kuma amfaninta ga kowa da kowa. Allah ta'ala ya sa mu dace. Jama'a, muna cikin wani zamani mai ban tsoro, wani zamani da ke cike da abin takaici. Manya ba su cika tausaya ma yara ba, yara kuma ba sa jin kunyar manya. Rashin kunyar ya kai shi kan shi mahalicci subhanahu wa ta'ala ba a ƙyale shi ba, kowa sai ya ɓasgaye inda ya ga dama, wannan ya jaye inda ya nufa. Ayoyin Alkur'ani a ba su matsayin da ba nasu ba, babu girmama, babu kimantawa. Yaro da ya ɗan fara gane jimla mufida, aka gina mai wani masallaci haka ɗan madaidaici, watakila Allah ya ba shi murya, ga mamuna biye da shi, to daga nan fa ya zama Imamu Maliku na wannan yankin gaba ɗaya, ba yi da na gaba da shi a tunaninsa. Rayuwa irin ta duniya, wani abu da ake ce ma social media, waɗanda suke taka rawa a waɗannan fagage, wallahi mu ji tsoron Allah. Addinin Musulunci addini ne tsararre, addini ne kimtsatse, addini ne ɗauki saka, sai ka yi shi yadda wanda ya saukar da addinin ya ce a yi. Shi sa bai barka da tunaninka ba, bai bar ni da nawa ba. Mu gano, kai ka gano, ni ma in gano yadda za a bautata ma Allah. Sai da ya mana irin zaɓi, zaɓin da bai taɓa ma wata al'umma cikin al'ummomin da suka gabata irin wannan zaɓin ba. Domin sauran al'ummomi an zaɓa musu, alhamdulahi, irin nasu annabawan, amma dai mu fiyayyen talikai aka zaɓa mana, cikamakin annabawan kaf aka zaɓa mana, shugaban manzannin kuma limaminsu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama shi aka zaɓa mana, wanda ɗaya daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi sallama, da yadda yake da kunya, yake cewa manzon Allah ya fi amarya sabuwar tarewa a gaban mijinta a ɗaki, wato ranar tarewa ta farko daga ita sai shi, jin kunya, sallallahu alaihi wa sallama. Kun san a ɗabi'a amarya idan ta tare, har yanzu duk da abubuwan suka nemi su lalace, amma dai a dai wannan ranar tabbas za ka same ta cikin lullubi, cikin dukar da kai, Cikin yanayi dai haka irin na ɓoɓɓoye kai, musamman kuma a ce an batta daga ita sai mai mijin nata, mai masaukin nata. A wannan yanayin tabbas sai ya yi ƙoƙari da hikimomi da dabaru sannan ya iya shawo kanta ma ta haɗa fuska da shi. Amma manzon Allah sallama, wancan sahabin yana cewa manzon Allah ya fi kunya cikin al'ummarsa fiye da wannan budurwar a ɗakin mijinta. Allah ta'ala ya samu dace. Amma ita kunyan nan, bishiyarin da malamai suka yi mata, ba a yadda kai amfani da ita ba wajen tauye haƙƙin mai haƙƙi ko kuma in kau da ɓanna a inda ɓannar ta bayyana. Suka ce irin wannan shi kuma ajizu sunansa, ba kunya ba. Kenan manzon Allah sun salama baya jin kunyar gyara wa mai ɓarna gyaran, wato gyaran da zai wajaba ya masa kuma nan take. Shi yasa ma wata rana, kamar da Abdullahi dan Umar radiyallahu ta'ala anhu ma ya ruwaito, kuma hadisi ne yana cikin Bukhari, yana cikin Muslim, yake cewa wata rana manzon Allah ya wuce a bisa hanya, sai ya samu wani ba'ansare yana ma ɗan uwansa wa'azi. Shi wannan mai wa'azin ko mai faɗakar da ɗan uwan nasa yana so ne ɗan uwan ya rage kunya. Kana damun kanka, ka hana kanka sakewa, kunya ka ta yawa, don haka ka riƙa ragewa. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sauti ya kawo kunnensa, sai ya ce ma wannan mai nasiha: "Da'ahu fa innal haya'a min al iman." Kyale shi da kunyarsa, ai ita kunya tana daga cikin imani. Ko da kunya ba ta da wata sifa abin yabo, abin alalle a lura da ita, a bata haƙƙinta, sai wannan kalmar da manzon Allah ya faɗa, a ce kunya wani ɓangare ne na imani, to wannan ya isa kunya ta zan abin kulawa kuma abu mai daraja, abu mai matsayi a cikin musulunci. Bayan nan kuma akwai wani hadisin muttafaqun alaihi, shi kuma na Abu Huraira radiyallahu ta'ala anhu, yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce shi imani gaba ɗayansa kaso ne guda 70 da wani abu ko 60 da wani abu. Ya ce kaso mafi falala shine la ilaha illallah. Sannan kaso na ƙarshen kuma gaba ɗaya can na ƙarshe, sai manzo Allah sallallahu alaihi ke cewa shine kunya. Wannan ma hadisi ya ƙara tabbatar da cewa lalle kunya tana daga cikin imani. Allah ya taimake mu. A gurguje, akwai waɗansu ayoyi da nake so Allah ya karanto mana, ko da ba a samu na faɗa, in malamai sun zo sa ƙara sharhi cewa lalle kunya an ambaci sai hadisan, koda daga wayannan biyun na takaita an samu hadisai, kuma dukkanin suna cikin Bukhari, suna cikin Muslim. Dangane da aya kuma, Allah ramma cikin Suratul Qasasi, cikin wani ɓangare na kisar Annabi Musa alaihi salatu wassalam.
فجاءته إحداهما تمشي على استحياء قالت إن أبي
Ai, ba su ji ba ɗan daga Na'am, faja'at.
فجاءته إحداهما تمشي على استحياء قالت إن أبي قالت إن أبي يدعوك ليجزيك أجر ما سقيت لنا.
Na'am.
فلما جاءه وقص عليه القصص قال لا تخف نجوت من القوم الظالمين.
Na'am. Allah subhanahu wa ta'ala yana gaya mana ‘ya'yan nan guda biyu na wani bawan Allah waɗanda Annabi Musa alaihi salatu wasalam ya taimaka musu wajen shayar da ruwa, kuma suka je suka gaya mahaifinsu a gurguje. Mahaifin ya aiki ɗayansu su je ta taho da wannan bako da suka ce ga irin alhairin da ya musu, kuma ba a san shi ba, a san daga ina ya fito ba, a je a zo min da shi. Faja'athu ihdahuma ala istihya, sai ɗaya daga cikin wannan 'yan mata guda biyu ta zo ta samu Annabi Musa, sai aka ce ala istihya, a bisa yanayi na jin kunya.
Yanayi na karamci, yanayi na dattako. Alƙur'ani bai ambaci alhaya da wannan wazanin sulasi ba, amma ya ambace shi da ziyada, ya ambace shi alal istif'al, ma'ana al istif'al, faja'athu ihdahuma ala istihya, ala istif'al. Na'am. Wajen kunyar bayyana abin da yake na gaskiya ko buga misali da duk abin da hankali zai fahimci abin da ake nufi kuma ya imani da shi. Yace inna Allah la
إن الله لا يستحيي أن يضرب مثلا ما بعوضة فما فوقها.
Na'am.
فأما الذين آمنوا فيعلمون أنه الحق من ربهم، وأما الذين كفروا فيقولون ماذا أراد الله بهذا مثلا، يضل به كثيرا ويهدي به كثيرا.
Yudillu bihi kathiran. Yudillu bihi.
وما يضل به إلا الفاسقين.
Mahallin shahid an Alaramma shine inna Allah la yastahi an yadriba mathalan ma ba'udatan fama fawqaha. Allah baya jin kunyar ya buga misali, komai kankantar misalin, kamar wato sauro ko kuma abin da yake sama da sauro, ko dai wajen girma, ko yake da sama da sauro wajen kankanta. In shi ya kama Allah ya buga misali da shi don matso da nesa kusa, da gaggauto da ma'ana kusa da ƙwaƙwalwa don ta gane abin da Allah ke so ta gane, to Allah baya jin kunyar yin haka. Kenan sifa ta kunya Allah da kansa yana ɗabi'antuwa da ita, gashi kuma manzonsa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama yana ɗabi'antuwa da ita. Abin da yasa nace yana ɗabi'antuwa da ita, bayan an karanta wannan ayar da ya kore ta daga gare shi, wato shine ma ya tabbatar da kenan akwai inda yake ɗabi'antuwar da ita. Kuma yana daga cikin, na'am, dama na ce muku lokacin gajere ne. ‘Yan uwa masu albarka, abin da nake so a faɗaka da shi a wannan zamani namu, wato zamani ne na inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Bakunan waɗansu za su kai su wuta, rashin wato linzami da kuma fakewa da wai faɗin albarkacin baki, da faɗin wato fakewa da wani ‘yanci da ake da shi na rayuwa, wai tunda ana demokradiyya to shikenan ka sakata ka wala, duk abin da ya zo maka a zuci ka faɗa, ko akan wane ne baka da matsala. Sai ka ji mutum yana bugun ƙirji, ai ne kace kace da shi, ai shi kuma wanda yake cewa ya kace da shi ɗin nan fa kila shugaba ne na al'umma, fitaccen mutum mai daraja wanda ba a san aibinsa a bayyana ba, amma shi ya kwakulo aibin, da wanda ya tabbata da wanda bai tabbata ba. Wanda ya tabbata kila akwai uzuri, babu ruwansa, shi kawai ya samu dama, don haka zai sheƙe ayarsa. Wallahi tallahi mu ji tsoron Allah. Allah abin da yake bayani a cikin littafinsa, abin da sunna ta tabbata akai, wallahi ba wasa ba ne ba. Akwai ranar ƙin dillanci, akwai ranar rena kure, wato gane kure da kuma rena kai. Kuma ranar ba nesa take ba, kusa take, kowane lokaci za ta yi aukuwa, wuri ya ƙure maka, gashi baka riga ka gyara ba. Mu ji tsoron Allah yan uwa, mu sufantu da sifofi kyawawa na wannan addinin musulunci. Manzo Allah sun sallama cewa yi an aiko shi don ya cika kyawawan ɗabi'u. Kyawawan ɗabi'un nan na daga ciki ita wannan sifa ta kunya. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.
Allahu Akbar. Sheikh Aliyu Abdullahi Talat, shugaban majalisar malamai na jihar Kaduna kuma daraktan ɗab'i da wallafa na wannan ƙungiya mai albarka a mataki na ƙasa kenan da wannan nasiha. Allah ya saka wa malam da alkhairi. Na daga cikin waɗanda suke tattare da shugaba Waɗanda zan iya hararowa yanzu akwai manya-manyan shugabanni.